لله رب العالمين، مالك يوم الدين. الصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله الغر الميامين وأصحابه الهداة المهتدين، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Har ila yau muna cikin babu ijra'i ahkamin nasi ala zahiri wa sara'iruhum ila Allah ta'ala. Babu ijra'i ahkamin nasi ala zahir wa sara'iruhum ila Allah ta'ala. Yau za mu tashi daga hadisi na biyu insha Allah. Ya ce wa an Abi Ma'bad al-Miqdad bin al-Aswad قال: قلت لرسول الله صلى الله عليه وسلم: أرأيت إن لقيت رجلا من الكفار فاقتتلنا، فضرب إحدى يدي بالسيف فقطعها، ثم لاذ مني بشجرة، فقال: أسلمت لله، أأقتله يا رسول الله بعد أن قالها؟ فقال: لا تقتله. فقلت: يا رسول الله، قطع إحدى يدي ثم قال ذلك بعدما قطعها. فقال: لا تقتله، فإن قتلته فإنه بمنزلتك قبل أن تقتله، وأنت بمنزلته قبل أن يقول كلمته التي قال. متفق عليه. ومعنى إنه بمنزلتك أي معصوم الدم محكوم بإسلامه. ومعنى إنك بمنزلته أي مباح الدم بالقصاص لورثته، لا أنه بمنزلته في الكفر، والله أعلم. Wannan hadisin yana daga cikin muhimman hadisai da ya kamata kowane mumini ya fahimce shi fahimta na musamman, fahimta da ya dace, irin fahimta da shi al-Imam an-Nawawi radiyallahu anhu ya ba da shi a nan. Domin gurguwan fahimta ga wannan hadisin yana iya sa al'umma cikin wani abun da ba a so su shiga a ciki ba. Shi yasa al-Imam an-Nawawi ya ba da ma'anan haka bayan hadisin, saboda me sa? Saboda akwai fiqihu wanda ba kowa zai fahimce shi ba sai wanda suka sha wannan fiqihu. Yana cewa wa an Abi Ma'bad al-Miqdad bin al-Aswad radiyallahu anhu قال: قلت لرسول الله صلى الله عليه وسلم: أرأيت إن لقيت رجلا من الكفار؟ Yace, ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya kake gani idan na gamu da wani arne a filin daga, faqtatalna, sai kuma wato aka yi wato mubaraza, fadaraba ihda yadayya bisayfi, sai ya bugi ɗayan hannuna da takobinsa, faqata'aha thumma ladha minni bi shajaratin, kana ya yanke ɗayan hannuna, sai kuma ya fake ko kuma ya nemi tsira, wato ya katange tsakaninmu da wani bishiya, imana ya nemi tsira bisa shigan shi bayan bishiya. Faqala: aslamtu lillah. Bayansa sai ya ce ya musulunta lillahi, wato ya amshi wannan addini ta musulunci. Me yasa ya faɗi haka? Ya faɗi haka ne bayan ya katange tsakaninsa da bishiya tukuna ya faɗi haka, bayan wato sun kasance cikin mubaraza. Sai ya ce: a aqtuluhu ya Rasulullahi ba'da an qalaha? Sai ya ce, ya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Shin zan kashe shi ne? Ana cikin yaƙi hakan ya faru. Shin zan kashe shi ne ko da ya faɗe ta, bayan ya faɗe ta? Ya yi tambayan ne bisa tunanin cewa wala Allah ya faɗe ta tsoron, wato yana neman tsira ne, saboda yana so ya fake da ita ne, shi yasa ya faɗe ta. Sai a nan manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce masa: "La taqtulhu." Sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Kada ka kashe shi." Fa qultu ya Rasulullah, sai na ce, ya manzon Allah, qata ihda yadayya, ya yanka ɗayan hannuwana. Summa qala dhalika ba'da ma qata'aha, bayan sa ya faɗi haka bayan ya kashe ta, tsoron kada, wala Allah tsoron kada na ɗauki fansa ne, ya ji tsoro ne, ya nemi faka, ya fake da wannan ne. Sai manzon Allah ya ƙara maimaita mishi, ya ce: "La taqtulhu, kada ka zub da jinin shi. Fa in qataltahu, idan ka zub da jinin shi, idan ka kashe shi, fa innahu bi manzilatika qabla an taqtulahu." To fa shi yana manzilarka, yana matsayinka idan ka kashe shi, to fa yanzu yana matsayinka ne kan ka kashe shi. Bi ma'ana yana matsayinka kan ka kashe shi, bi ma'ana kan ya kashe shi da shi ne ya rigaye sa, da shi wancan kan ya musulunta ne ya kashe sa, to kaga ya samu shahada. Bi ma'ana manzilarka kan ka kashe shi, manzilan shi kan ya kashe shi, idan an kashe shi ya samu shahada. Bi ma'ana da ka kashe shi bayan ya faɗi wannan maganan, shahada ya samu, bi ma'ana ka zub da jinin musulmi ne. Kuma da ka kashe shi bayan ya faɗi wannan kaliman, innaka bi manzilatihi qabla an yaqula kalimatahu allati qalaha. Sai ya ce, innaka bi manzilatihi qabla an yaqula, kai kana manzilarsa qabla an yaqula kalimatahu allati qalaha, fa innahu bi manzilatika qabla an taqtulahu, wa innaka bi manzilatihi qabla an yaqula kalimatahu allati qalaha. Wato kai kuma kana manzilansa qabla an yaqula al-kalima allati qalaha. Kaga za a nemi diyya daga gare ka, ko ba haka ba? Za a buƙace shi da diyya. Saboda me yasa? Saboda ya zub da jinin da babu haƙƙinta. A can ya ce illa bi haqqil Islam, ko ba haka ba? To gashi a nan ya karɓi kalimar shahada kuma an zub da jininsa, bi ma'ana ƴan uwansa za su nemi diyya, ko ba haka ba? Saboda haka lalle lalle zai biya diyan wannan. Wa ma'ana innahu bi manzilatika ay ma'sumu dami mahkumun bi islamihi. Sai al-Imam an-Nawawi ya zo yake faɗaɗa ma'anonin wannan da fiqihu da take bayanta. Yace ma'anan innahu bi manzilatika, ma'anan cewa shi yana kan matsayinka ne, kan menene? Yana kan matsayinka kan ka kashe shi. Matsayinka kan ka kashe shi shine kai matsayinka kai ma'sumud dami, wato kana cikin isma ta musulunci, kuma mahkumun bi islamihi, kuma musuluncinka dama ana aiki ne da abun da ka furta na zahirinka. Ka ba da shaida cewa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, Sayyidina Muhammad Rasulullahi yake, manzo ne daga Allah, ya zo ya kira mutane izuwa hidaya, izuwa abin da Allah ya kiraye su da shi. To kaga shi ma yana kan wannan manzilan nan. Wa ma'ana innaka bi manzilatihi, ma'anan kuma kai kana kan manzilarsa, ya ce mubahud dami bil qisasi li warasatihi. Wato kaga ba ma wannan ba, jini da jini ne, annafsu bin nafsi ne, ba batun ma diyya ba ne, annafsu bin nafsi. Kaga ka kashe, saboda haka kai ma hukunci zai yi maka irin wannan hukunci da kai. Liwarasatihi, la annahu bi manzilatihi fil kufr. Ba wai ana nufin innaka bi manzilatihi, kai kana matsayarsa a wannan lokacin, ba wai ana nufin kana kan kafirci kamar yadda shi yake kan kafirci kan haka ba. Wal iyazu billah. Kaga a nan ya nuna maka munin kafirta mutum musulmi kenan. Kaga shi yayi ijtihadin sa ne, bisa ijtihadin sa yayi wannan abu, ko ba haka ba? Yana ga a wannan ai musuluncinsa ba daidai ba ne.
Tunda dai shi ya ji tsoro ne sai ya faɗi wannan kalmar shahada. Sai aka ce masa a'a, abin da yake na zahiri shine naka, na baɗini barwa mai shi shine Ubangiji ta'ala. Saboda haka kai da ka yi hakan, da kai kana manzilarsa, kai kana manzilarsa, kaga za a neme ka annafsu bin nafsi. Shi yana manzilarka, kaga kenan ya samu shahada, saboda cewa ya karɓi musulunci tukuna hakan ya faru da shi. Wallahu alam, ya ce Allah ne masani. Wa an Usama ibn Zaid radiyallahu anhuma قال بعثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى الحرقة من جهينة، فصبحنا القوم على مياههم، ولحقت أنا ورجل من الأنصار رجلا منهم، فلما غشيناه قال لا إله إلا الله، فكف عنه الأنصاري وطعنته برمحي حتى قتلته. فلما قدمنا المدينة بلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم، بلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم، فقال لي: يا أسامة، أقتلته بعدما قال لا إله إلا الله؟ قلت: يا رسول الله، إنما كان متعوذا. فقال: أقتلته بعدما قال لا إله إلا الله؟ فما زال يكررها علي حتى تمنيت أني لم أكن أسلمت قبل ذلك اليوم. متفق عليه. Anan Usama ibn Zaid yana daga cikin wanda manzo ya kaunace su, ya so su matuƙar so, radiyallahu anhuma, shi da mahaifinsa. Dukkansu suna da waje, suna da matsayi a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama na matuƙa. Qala ba'athana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce manzo ya tura mu cikin wata runduna ila al-Huraqati min Juhaina. Al-Huraqa min Juhaina, wasu sun ce waje ne, gari ne, wato al-Huraqa gari ne daga Juhaina. Kuma wasu malaman suka ce a'a, suna ce ta kabila wanda ita al-Huraqa batun ne daga wannan Juhaina din. Amma wanda suka ce wannan kamar Ibn Raslan ya ce al-Huraqa min Juhaina mawdi' take, gari ne daga Juhaina. Kuma ya ba da dalilin cewa hakan ba zai kore yadda Annawawi ya faɗa cewa ƙabila ce daga Juhaina ba, saboda ana iya a yi wa gari inkiya da sunan ƙabilanta ma. Shine sai ya ce ila al-Hurakati min Juhaina, a taƙaice an tura su zuwa kabilar al-Huraka da take wato sashe ne daga Juhaina. Ya ce fasabbahna al-qauma ala miyahihim, wato sun je sun same su da safiyan Allah. Da suka iso su, sun iso su bisa wani tafkin su. Walhiqtu ana wa rajulun min al-ansari. Sayyidina Usama ibn Zaid yana ba da labarin cewa ya samu, wato ya walhiqtu ana wa rajulun min al-ansari rajulan minhum falamma ghashinahu qala la ilaha illa Allah. Sai ya ce muka tarar da wani mutum daga waɗannan mutane da aka tura mu gare su, ko kuma waɗannan mutane da muka iso su. Da muka sami wannan mutumin nan, ni da wani sahabi daga Ansarawa, muna haɗuwa muna cin karo da wannan mutumin nan, sai ya ce la ilaha illallah. Wato sun ci karo da shi a cikin wannan dai zai yi a cikin filin daga ɗin ne, kuma hakan ne, a cikin filin daga suka haɗu da shi. Domin wasu riwayoyi wanda suke magana ma shi wannan mutumin nan ya kasance wani mutumi ne mai mahara na yaƙi, wanda ana zonne kawai zai zo kawai ya bi ta wani hanya ya shiga cikin sahabban nan, sai ya yi kisa ta gilla kuma ya tsallake ya koma. A taƙaice shi dai Usama ibn Zaid ya tsaya tsayin daka yana jiran zuwansa, sai kwatsam suka haɗu da shi. Da suka haɗu da shi sai ya fahimci cewa da suna haɗuwa da shi dai sai ya ce la ilaha illallah. Wannan ba ansarin da jin haka sai ya fita cikin lamarinsa, ya ja gefe ya ƙyale shi. Fa kaffa anhu al-ansari. Sai shi kuma Usama ibn Zaid sai ya kai masa da takobi da farko a wata riwaya, kana a ƙarshe sai ya yi amfani da mashinsa, fa qatalahu. Wannan mutumin nan a taƙaice dai ya mutu. Falamma qadimna al-Madina, da suka iso Madina, balagha dhalika an-nabi sallallahu alaihi wa sallam. Labarin nan dai ya iso wajen manzo sallallahu alaihi wa sallama, ga fa abun da ya faru, ga fa abun da ya wakana. Faqala li ya Usama, sai ya ce da shi ya Usama, sai ya ce da ni ya Usama, aqataltahu ba'da ma qala la ilaha illallah? Shin ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah? Qultu ya Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, innama kana muta'awwidan. Sai ya ce ya manzon Allah, ya faɗe ta ce ba wai dan wani abu ba, innama neman tsira ne. Sai a nan manzo sallallahu alaihi wa sallama ya ce aqataltahu ya Mu'adh, aqataltahu ba'da ma qala la ilaha illallah, aqataltahu ba'da ma qala la ilaha illallah, aqataltahu ba'da ma qala la ilaha illallah. Manzo yana takarrarawa, ya ce fa ma zala yukarriruha, manzo bai gushe ba yana maimaita ta, yana maimaita hakan. Shin ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah? Za ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah? Bayan ya ce la ilaha illallah din za ka kashe shi? Yana ta maimaitawa. Ya ce fa ma zala yukarriruha alayya hatta tamannaitu anni lam akun aslamtu qabla dhalika al-yawm. Ya ce bai gushe ba yana maimaita ta, yana ta maimaita ta, har na ji kamar da ma a ce yau ne ma na musulunta. Imana lam akun musliman qabla dhalika al-yawm. Bimana kamar da yau ne mafarin musuluncinsa. Ba wai ana nufin fadinsa haka kamar yayi tamannin cewa ina ma a ce shi ba musulmi ba, la abadan. Malamai suka ce nufinsa ina ma a ce yau ne mafarin shigansa ga musulunci. Me yasa? Saboda shi ya cika da fiqhu, ya san me yake faɗa, kuma ya san cewa wanda ya musulunta a yau abin da yake baya duk an goge masa. Saboda haka ya nemi ina ma a ce da yau ne ya musulunta. Saboda me sa? Saboda wannan ta samu ta gogo. To kaga a wata riwaya har ya nemi gafara daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai manzo ya ce masa kuma ya za mu yi da la ilaha illallah din ran gobe kiyama? Imana la ilaha illallah tana can ran gobe kiyama, amma kuma shi lamarin azimun yake. A rashin nema masa, ba a ji manzo ya nema masa gufran din, ba wai ba a nema masa ba, amma shi ai yana cikin wato wanda manzo yake son su, kuma yana cikin ma wanda suka sami gufran din, kuma yayi bisa tuntuɓe ne, kuma ijtihadi yayi tukuna ya fada akan wannan abun. Sannan kuma abun da yake wakana cikin haka, ba a ji manzo yayi wato batun istighfari mishi a take ba, saboda ana cikin halin gargaɗi, tsoron kada wani ya ƙara aukawa ya fada a irin cikin wannan abun. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaito hakan. Wa fi riwayatin, a wata riwaya daban kuma yana cewa faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ce, aqala la ilaha illallah wa qataltahu? Shin bayan ya faɗi la ilaha illallah ɗin ne ka kashe shi? Haka kuma za ka yi? Qultu ya Rasulallah, ya ce ya manzon Allah, innama qalaha khawfan min as-silahi, ya faɗe ta ne tsoron, wato tsoron takobi, tsoron makami, wato tsoron abin da makami za ta haifar. A taƙaice dai tsoron takobi. Sai ya ce da shi, qala afala shaqaqta an qalbihi hatta ta'lama aqalaha am la? Shin ka tsaga zuciyan shi ne, ka duba ka gani ya faɗe ta daga zuciyan shi ne ko kuma la?
Wato nan ma gargaɗi ne, mu'ataba ce ta ƙin ƙarawa. Kan cewa mutum abin da yake cikin zuciyan shi ba naka ba ne. Kaga ko da zai tsaga zuciyan shi ba zai fahimci abin da yake cikin zuciyan ba. Amma ana gaya masa a nan, ai ka shiga gona da ba naka ba, ka tsallake iyaka da ba naka ba. Shine ya ce masa, shin ka tsaga zuciyansa, kaga ba haka take ba, ko kuma hakan take? Bi ma'ana abun yana cikin zuciya ne, ba wai ka aune aunenmu ba wai daga abun da ya fito daga bakin mutum ba ne. Saboda haka yana daga cikin ladubba tsakanin muminai, kada ka ga wane ka tuhumce shi da wani abu, ka ce wane ai fasiki ne, wane ba mai faɗa a yi ba ne. Kaga ya ce za a yi kaza, sai ka ce ba wane ba ne ya faɗa, ai za mu gani, ba yi ɗin zai yi ba, ai magana ce kawai a baki take, baka sani ba. Wala Allah shi ya yi wannan da niyya mai ƙarfi saboda ta toshe mishi wani abu a ran gobe kiyama tsakaninsa da ubangijinsa yana lafiya, alhali kuma ba a kaddara mishi hakan ya faru ba, sai ta zo ba ta faru ba, sai kai kuma kana ta yaɗawa, ba na gaya muku ba, ai dama ba zai iya ba, magana ce ta baki. Shi kuma Allah ya basa bi haisu me, da an basa wancan abun an kaddara masa yayi, wala Allah yayi alfahari, sai Allah ya toce masa dan kyakkyawan niyya, bai kaddara masa abun ya nafazu ba, dan a basa ladan taklin kyakkyawa ba tare da wato riya'u ya shiga cikinta ba. To kaga hukunce hukunce da kaddaran Allah kala kala yake. Saboda haka ba ruwanka da na mutum, ka yi ƙoƙari ka duba naka dai, ka yi ƙoƙari ka duba ina ne mafita makai na wani ɗin, ka gane ka ce Allah ya waffaka ni da shi. Sai ya ce fama zala yukarriruha, manzo yana ta maimaita ta. Ya ce hatta tamannaitu anni aslamtu yawma idin. Kaga wannan riwayar ta bayyana abun da ya zo a baya. Sai ya ce hatta tamannaitu, har sai da na yi tamannin cewa ni yau ne ma na musulunta, saboda al-islamu ya jubbu ma qabla. Da zaran ka yi muska musulunta, musuluntanka ɗin nan za ta goge duk abun da ya wakana a can baya, sai ka zo sabon rayuwa. Kamar dai wato mutum dai yau ya balaga, kaga alƙalamin yau za ta fara ko? To shi wancan ma haka alƙalamin a yau za ta fara. Haka zalika mutumin da ya tuba tauba nasuha, ita ma tana goge abun da suke da baya. Tauba dai ta gaskiya, tauba nasuha, ba wai irin tauba na baki gobe kuma a ganmu a cikin lamarin ba. Allah ya tsare mu, Allah kuma ya ba mu sa'a. Ko shi kuma shi irin tuba ɗin nan dama ka neme shi daga wajen Allah, kuma da ƙwaƙƙwarar niyya, wato azima da gaske. Kar ma ka tsaya ka ce kamar yadda shi ne al-Akhdari ya ce, wala yaqula hatta yahdiyani Allah, ko ba haka ba? Kar ka ce sai Allah ya shirye ni, ai kai baka tashi neman shiryan ba kenan. In ka tashi neman shiryan, to sai ka yi ƙoƙari ka kare abun da yake cikin awan nan daga faɗuwa cikin ma'asiya. Ka yi ƙoƙari ka kuɓutar da awa da kake ciki. Kana shigan wata daban, ka yi ƙoƙari ka kuɓutar da ita. A wannan ranan ka yi ƙoƙari ka kuɓutar da wannan ranan. Kada ka yi tunanin na gobe. In goben ma ta zo, ka sake ɗaukan ɗamara, abun da na gina jiya kar ya rushe. Ka sake kuɓutar da wannan ranan nan. Kuma kana mai istihana da Allah. Kada ka yi tunanin cewa kai za ka cire kanka. A'a, tafi a kogin la haula wala quwwata illa billah. To Allah ya tsare mu. Sai ya ce al-huraqa bi dammi al-ha'i, da damma a ha al-muhmala, wa fathu ra'i, da kuma fatha akan ra. Yace batnun min Juhaina, yace wato sashe ne daga Juhaina, wato kabila ce daga kabilar Juhaina. Wato ita Juhaina din uwa take ga wannan alhuraka, wato asalin alhuraka daga Juhaina, daga kabilar Juhaina take. Al-ma'rufa. Wa qawluhu muta'awwidan, faɗin sa muta'awwizan, wato mu'tasiman biha min al-qatl la mu'taqidan laha. Wato ya faɗi kalimarsa haka, ya faɗi wannan kalimar shahada, wato nan muta'awwizan yake da ita, wato ya nemi kariya ne da faɗinsa haka, ba wai yana mai i'tikadinta ba ne da zuciyarsa. Kaga Ya yi maganan i'tiqadi, i'tiqadi kuma abu ne wanda yake cikin zuciya. Saboda haka ya ƙyale wa Ubangiji wannan, ya yi amfani da abun da yake zahiri. Kar mu manta, wannan babin yana maganan babu kwakule-kwakule, abun da yake cikin zuciya ba namu ba ne, na Ubangiji Ta'ala ne. Mu mu yi hukunci da zahiri. Mutum mumini yake, ya ce mana shi mumini ne, mu ƙyale shi akan shi mumini ne. Mutum ya ce mana shi musulmi ne, mu yadda shi musulmi ne. Me namu a ciki? Rashin yardanmu me zai kara mu? Rashin yardanmu da musuluncinsa ai ma raguwa ne gare mu. Mutum ya ce maka shi musulmi, sai kai baka yadda da musuluncinsa ba, kenan kai kamar kana ma fatan a ragu ne. A in ya ce maka shi musulmi, ka yadda da musuluncin shi, karuwa ne. Amma in ka ce kai ma musulmi, a ka rage adadi kenan. To me ka samu da raguwan? To Allah ya samu dace. Ya ce wa an Jundub bin Abdullah radiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam ba'atha ba'than min almuslimina ila qaumin min almushrikina wa annahum iltaqaw, fakana rajulun min almushrikina idha sha'a an yaqsida ila rajulin min almuslimina qasada lahu faqatalahu, wa anna rajulan min almuslimina qasada ghaflatahu, wa kunna natahaddathu أنه أسامة بن زيد، فلما رفع عليه السيف قال لا إله إلا الله فقتله. فجاء البشير إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فسأله وأخبره، حتى أخبره خبر الرجل كيف صنع، فدعاه فسأله فقال: لم قتلته؟ قال: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، أوجع في المسلمين وقتل فلانا وفلانا وسمى له نفرا، وإني حملت عليه، فلما رأى السيف قال لا إله إلا الله. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أقتلته؟ قال: نعم. قال: فكيف تصنع بلا إله إلا الله إذا جاءت يوم القيامة؟ قال: يا رسول الله، استغفر لي. قال: وكيف تصنع بلا إله إلا الله إذا جاءت يوم القيامة؟ فجعل لا يزيد على أن يقول: كيف تصنع بلا إله إلا الله إذا جاءت يوم القيامة؟ رواه مسلم. A nan kaga ta bayyana gabaki ɗaya. Jundub bin Abdullah, Allah ya ƙara masa yarda, shi ya karɓo haka daga manzo sallallahu alaihi wasallama, inda yake ba da labarin cewa manzo ya tura runduna na sojojin musulmai ila qaumin minal mushrikina, ga wasu mutane daga mushrikai, wa annahum iltaqaw, kuma sun je sun gamu. Fa kana rajulun minal mushrikina, akwai wani daga cikin mushrikai, idza sha'a an yaqsida ila rajulin minal muslimina qasada lahu faqatalahu. Wani mutum ne wanda yana da mahara da hinka da kuma yanayin dai kamar mai khud'a irin na yaƙi. Akwai yaudara da yaƙi da ake amfani da shi, alharbu khud'a, kamar yadda ake faɗa. To sai ya yi wannan siddabaru nashi ko kuma wannan irin yaudara khud'a da ake yi, ya tsallako har ya zo ya kashe kuma ya koma daga cikin musulmai. To shi kenan, shi sai Usama ibn Zaid ya yi masa tarko bi haisu ya lura da shi, ya aje masa ido har suka hadu da shi. Wa anna rajulan min almuslimina qasada ghaflatahu, shi kuma yayi amfani da daman wato ghaflarsa lokacin da yana cikin ghafla kenan, yana cikin rafkanuwansa, sai ya kama shi. Yana kama shi ɗin nan, wa kunna natahaddasu annahu Usama ibn Zaid. Anan shine yake ba da labari, mai riwaya yake ba da labarin cewa wato wannan wanda ya haka ɗin nan Usama ibn Zaid ne. Falamma rafa alaihi sayf, da ya daga masa takobi, a wata riwaya kuma da ya daga masa takobi bai same sa da takobin ba, da mashi yayi amfani da shi, sai ya ce la ilaha illallah. Yana faɗin haka shi kuma ya kashe shi. Faja albashiru, sai mai albishir ya zo, wato bayan yaƙi, da alama an ci nasara a yaƙi, ko kuma shi albishir ba lallai sai an ci nasara a yaƙi ba zai zo da rahoto. A taƙaice dai shi nashi ya kawo rahoton abin da ya wakana ne. In albishir ne, albishir yake, In kuma ba daɗi ne ma, duk da haka ana isarwa, saboda manzo jagora ne, ya gaya musu inda matsalan take, ina kuma ina ya kamata a gyara a cikin kurakure da aka samu. Kuma fi'lan ya zo da bayanai da rahoto, ya kawo kuma an samu kuskure ɗin. Kuma wannan kuskure ba irin kuskure ba ne da za a yi shiru, sai manzo ya ajiye shi a hanyar gyara. Fasa'alahu, sai ya tambaye sa akan labarin menene ya faru. Wa akhbarahu, ya bashi labari. Yace hatta akhbarahu khabarar rajuli, har sai da ya bashi labarin wannan mutumin nan, kaifa sana'a, yadda yayi, ya ce la ilaha illallah. Fada'ahu, sai ya kira sa, ya kira Sayyidina Usama ibn Zaid, fasa'alahu, ya tambaye sa, faqala lima qataltahu? Yace me yasa ka kashe shi? Faqala ya Rasulullah, auja almuslimina, ya ce wannan fa ya ji wa musulmai, ya yi wa musulmai ba daɗi. Kuma katala fulan wa katala fulanan wa fulanan, kuma ya kashe fulan, wane da wane, duk shi ya kashe su. Sai ya ce, sai wasamma lahu nafaran, ya kira sunan wane da wane, duk shi ne ya yi sanadiyan tafiyansu. Ni kuma na lura da shi, na masa tarko har ya shiga hannuna. Da ya ga takobi kuma ya ce la ilaha illallah, bi ma'ana ya faɗe ta a yanayin tunaninsa saboda ya ga takobi ne, ba daga zuciyarsa ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙara tambayansa don ya tabbatar. Kamar tambaya ne don ya tabbatar, sai ya ce masa a qataltahu? Bayan ya ce a qataltahu, sai ya ce na'am. Ya ƙara tabbatar masa da cewa eh, tabbas ya kashe shi. Kaga karamci na manzo sallallahu alaihi wasallam. A bayan an gaya masa cewa hakan ya faru ma, yana tamannin hakan bai faru ba. Ya ƙara tambayansa, ya ce masa a qataltahu? Yana so ya ƙara tabbatarwa. Kaga ko kotu ka je, dole sai ka tabbatar da abu, sai ka shaidan cewa ka karɓe ta. Sai a nan ya ce masa shin ka kashe shi? Ya ce na'am. Sai ce qala fa kaifa tasna'u bi la ilaha illallah idza ja'at yawm al-qiyamah? To ya zaka yi da la ilaha illallah idan ta zo ran gobe kiyama? Bi ma'ana wannan hadisin ya nuna la ilaha illallah tana iya zuwa ran gobe kiyama. Bi ma'ana duk wanda ya kashe wani mumini kisa na gilla, to fa wannan kalima na ta shahadar nan tana jiransa, domin ya zubar da abun da take da hurma wanda take cikin isma ta musulunci. Shi yasa aka fara ma tun baya cewa umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, fa idza fa'alu dhalika, ya ce asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqi al-islam. To kaga ya shiga cikin isma kenan, ko kuma ka kashe wanda yake cikin isma. To kaga wannan la ilaha illallah ɗin nan zaka ci karo da ita a can gobe kiyama. Ya zaka kwaci kanka daga ita? To al'amarin azimun yake. Qala ya Rasulullah, sai ya ce ya manzon Allah, istaghfir li. Kaga yanayin zuciya da yake raye, zuciya da take raye wanda ba ta cikin rafkanuwa, wanda tana yaƙazanta, wanda idon basiranta bai makanta ba, a buɗe yake a ko da yaushe, a shirye take tsaf domin karɓan abun da yake na Ubangiji ta'ala ne. Kuma a ko da yaushe tana jin tsoron wani abu na Ubangiji ta'ala ya kuɓuce mata, ko kuma hanyar yardan Ubangiji ta kuɓuce daga ita. A ko da yaushe za ka sami irin wannan zuciya da take raye tana cikin shiri tsaf, tana faɗawa a kuskure, za ka ga ta koma da wuri a cikin gaggawa ga Ubangijinta tana mai neman gafara. Kaga da yake a shirye yake na ya kasance a hanyar yardan Ubangijinsa, ba tamtama, ba wani dogon tunani. Yana cikin lamari ne na gigicewa, amma ya kaddama abun da yake shi ne muhimmi a wannan lokacin, neman gafaran Ubangiji.
Bisa harshen Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kaga a take ya gane cewa na manzon Allah shine mai isarwa. Saboda haka yi maza maza ya ce, "Ya Rasulullahi, astaghfirli." Ya nemi gafara, ya nemi manzon Allah ya nema masa gafara daga wajen Ubangiji Ta'ala. Wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfiruna. To kaga istighfari daga wajen manzo sallallahu alaihi wa sallama babu abun da ya wuce shi. Haka zalika ya maka albarka, babu abun da ya wuce shi. Haka zalika ya roƙan maka rahama, ka tsira, ai ka same ta. Haka zalika kai a zamanka na mabiyinsa, duk lokacin da ka kasance kana yin abu wanda zai kai ka ga yardan Ubangiji Ta'ala, to za ka samu alfahari daga gare sa bi haisu yayi alfahari da kai. Saboda haka mumini a koda yaushe ya roki Allah zuciyansa ta kasance da ranta, ya haisu kada ta shiga cikin rafkanuwa, kada zuciyan nan ta mutu, kada zuciyan nan ta yi tsatsa, dan zuciyan nan tana tsatsa kamar yadda ƙarfe yake tsatsa, kamar yadda ya zo a wasu asar. Alqalb tasda kama yasda'u alhadid. Saboda haka in ka bari wannan zuciyan nan yayi tsatsa, to kaga ka shiga cikin matsala. Saboda haka da abun da yake rayar da zuciya zaka rayar da zuciyanka. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Ka tsarkaka zuciyanka nan da zikiri, tsarkaka zuciyanka nan da ambaton Allah, karatun Alkur'ani, salatin manzon Allah, jin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Hadisan nan ka neme su, ka san ma'anoninsu, ka aje su abun da kake jin su a koda yaushe. Kamar irin TV na Alhadis na Madina ɗin nan, kaga ana karanta hadisin nan, kana jin wannan hadisan nan. Wallahi kullum in kana ji, in wannan shine aikinka, duniya ba za ta taba shige maka gaba har a neme ka ko kuma a nuna ka da hannu a ce ga kalanka ba. Wallahi za ka tsallake. Kuma a lokacin in kana jin irin wannan, domin shi wanda yake karanta wannan hadisin nan abun mamaki, ko kuma wanda suke karantawa, wato zaɓi ne na Ubangiji, kana ji suna karantawa ma da wani nau'i na khushu'i, min alqalbi wa yaqa'u ila alqalb, aw min alqalbi yadkhulu fil qalb. Daga zuciya yake fita kuma yana isa zuciya. Zaka ji kamar kana wani zamani ne ko kuma majalisi ne wanda Imam Malik yana cikinta, kuma shi yake fatawa. Ko ka ji kamar kana gaban Imam Shafi'i ne, ko ka ji kamar kaza, kamar kaza, kamar kaza wa ila ghairiha. Saboda haka mutum yayi ƙoƙari ya nema wa kunnensa abun ji, abu da zai fada a kunnenka nan, sani cewa yana fadawa cikin zuciyanka. To ka tsaftace abun da zai shiga cikin kunnenka don zuciyanka ya samu, wato abun da zai iso mishi abu ne wanda yake da alaka da haske. Saboda haka in ka zaɓa wa kunnenka yana jin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, to lalle zuciyanka ma yana da rabo daga hakan. Kuma asali ma in zuciyan bata nemi hakan ba, kunnen ba za ta kasance tana jiran hakan ba. Saboda haka ka tsarkake zuciyan dai kan hakan. Allah kuma ya sa mu dace. Ya ce, "Istaghfir li ya Rasulallah." Yana jin haka kawai ya ji duniyan gabaki ɗaya ta ƙare masa. Saboda haka ya gaggawa, ya maza maza, ya ce, "Ya manzo Allah, nema mini gafara." Sai ya ce da shi, "Wa kaifa tasna'u bi la ilaha illallah idza ja'at yawmal qiyamah?" To ya kuma za ka yi da la ilaha illallah idan ta zo ran gobe kiyama? Fajahala la yazidu ala an yaqula, "Kaifa tasna'u bi la ilaha illallah idza ja'at yawmal qiyamah?" Sai ya kasance baya ƙara sama da faɗinsa, ya za ka yi da la ilaha illallah idan ta zo ran gobe kiyama? Wa an Abdullahi ibn Utba bin Mas'ud qala, سمعت عمر بن الخطاب رضي الله عنه يقول: إن ناسا كانوا يؤخذون بالوحي في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، وإن الوحي قد انقطع، وإنما نأخذكم الآن بما ظهر لنا من أعمالكم، فمن أظهر لنا خيرا أمناه وقربناه، وليس لنا من سريرته شيء، الله يحاسبه في سريرته، ومن أظهر لنا سوءا لم نأمنه ولم نصدقه، وإن قال إن سريرته حسنة. رواه البخاري. A nan Sayyidina Umar bin Khattab cikin wannan Utba, Abdullahi ibn Utba bin Mas'ud, shi ya karbo, yana ba da labarin yadda yake a zamanin lamari, yadda take a zamanin Sayyidina Umar bin Khattab. Sayyidina Umar yake ba da labari, yake magana akan halin mutane a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma halinsu a zamanin shi. Ya ce a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dai akwai wahayi na Ubangiji ta'ala, kuma akwai mutanen da wahayi ya sauka a kansu, ya bayyana ina suka dosa, shin muminai suke, shin munafukai suke, ya ɗabi'arsu take, wani kuskure suka tafka suka fada, sai kaga Alkur'ani ta sauka kuma ta bayyanar. In sun tuba sun koma ga Allah, to falillahi alhamdu. In kuma suna nan a halinsu na munafurci ne ma, a taƙaice dai manzo ya bayyana kuma wahayi ta bayyana, kuma an san wane da wane, kuma wane da wane ma an san irin kalansu. Ya ce amma kuma a zamaninmu na yanzu, to fa babu batun wani wahayi ya sauka bayan manzo sallallahu alaihi wasallama, bare a hukunta wane ga ɗabi'ansa, ga halin yadda yake, wane kuma ga inda ya dosa. Ya ce a nan zamaninmu kuwa, ya ce na'khudhukum al'ana bima zahara lana min a'malikum. Wato abun da yake tsakaninmu da ku wajen fahimtan inda kuka dosa shine abun da ya bayyana na zahiri daga cikin ayyukanku. Wato in mutum mun gan shi da aiki irin na munafukai, to abun da muka sani na zahiri ne. In mutum mun gansa da ayyuka na muminai, to abun da ya bayyana mana ɗin nan ne, shine za mu yi aiki da shi. Ya ce faman azhara lana khairan amannahu wa qarrabnahu wa laysa lana min sariratihi shay'un. Allahu yuhasibuhu fi sariratihi. Ya ce duk wanda ya bayyana alheri ya bayyana daga shi, ko kuma ya bayyanar mana ayyuka na alheri, ya ce amannahu, wato mun aminta da shi, kana qarrabnahu, mun kusantar da shi, wa laysa lana min sariratihi bi shay, kuma abun da yake na baɗininsa, abun da yake na ɓoye na cikin zuciyansa, ya ce ba mu da hannu a cikinsa, wato ba mu da lambo da wannan abu, wato ba ruwanmu da wannan, bai shafe mu ba. Ya ce Allahu yuhasibuhu fi sariratihi, abun da yake na baɗininsa na zuciyansa a hannun Allah yake, hisabinsa a hannunsa yake, shine mai muhasabarsa. Ya ce wa man azhara lana su'an, wanda kuma ya bayyanar mana da mummunan aiki, ya bayyanar mana da sharri, wato cikin ayyukansa sharri ya bayyana, muka sansa da wannan sharrin, zahirinsa ya kasance sharri ne, ya ce lam na'manhu, ba mu aminta da shi ba, ko kuma ba mu aminta da shi, wato ya rasa aminci daga gare mu, ko kuma aminci dai mu san shi da shi, wannan ta sauka. Ya ce walam nusaddiqhu, kuma ba mu gaskata shi, ba za mu gaskata shi ba. Wato a nan shi dai ya zama ba abun yarda ba ne. Wa in qala inna sariratahu hasana, ko da ya ce mana, ah, wannan fa ni fa a zahiri ne nake haka, amma a baɗini ɗin nan ni ma kamar ku ne mumini, kaza kaza, wannan zahiri na ne haka. Ya ce ko da ya ce mana haka ne, mu ba za mu karɓa ba, saboda na baɗini ba namu ba ne, na Ubangiji ne. Mu za mu yi aiki da abin da idonmu ya gani shine kawai ne. Ya ce rawahul Bukhari, Bukhari ne ya rawaita hakan. Saboda haka a fahimci wajen mu'amala da mutane, ya za ka yi mu'amalanka da su, kuma ya take Shi ayyuka ta kasance kala biyu ne. Na batini, na cikin zuciya, wannan ahwal suke, kuma ba na mutane ba ne, na Ubangiji ta'ala ne. Ya ce, "Inna Allah la yanzuru ila suwarikum." Amma kuma mutane fa asuwar suke duba. Wala ila ajsamikum, mutane fa ajsam din suka sani, ko ba haka ba? Wala ila a'malikum ko, walakin inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum. Amma kuma yana gani wato abun da ake aunawa da shi a duba aikin ku nan, abun da yake cikin zuciya ne. Sai ka ga mutum yana sallah, yana zub da hawaye, yana karatun Qur'ani, yana zub da hawaye, yana ta sadaka, yana ta faɗin abun alkhairi, yana ta ayyuka na alheri, ko ba haka ba? Shin yana da ikhlasi a cikinta ko bai da ikhlasi a cikinta? Wannan ba namu ba ne, yana komawa wajen Ubangiji ne, ko ba haka ba? Saboda haka shi yasa aka ce la yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Saboda haka duk lokacin da muka ga mutum, saboda mu yi taka tsantsan da abun da ya kamata mu duba a cikin ayyuka na mutum shine na zahirinsa, abun da kuma yake cikin batininsa na Ubangiji ta'ala ne. Allah ya samu dace, Allah ya taimaka mana wajen fahimtan wato abubuwa da suka zo cikin wannan babin. Innahu ta'ala sami'un mustajib. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
Ƙara lafiya da nisan kwana.
Amin, bijahi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.